Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Tare da sallama masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kana sannunmu da haɗuwa a cikin wani sabon shiri na Kowanne Gauta, wanda yake ba 'yan ƙasa damar faɗin albarkacin bakin su ba tare da ƙetare iyaka ba. Sunana Adam Suleiman Muhammad, a wannan lokaci da zamu gabatar da shirin da taimakon abokin aiki
Salisu Baffayo ke muku lalle marhaban masu sauraro, da fatan an yi juma'a lafiya.
Sai a biyo mu domin jan yadda shirin zai kasance. Salisu, barka da warhaka.
Barka ka dai, Adamu.
Ya ƙasa?
To, ƙasa ka san akwai wani abu da masana ke faɗi.
Na'am.
Najeriya tana da tarin matsaloli. To amma ana ganin dukkanin wata matsala biyo bayan cin hanci da rashawa ne da yi wa ƙasar katutu.
Kala kala. Gaskiya ne, wadda har yanzu ita ce take ta daɗa samun gindin zama, kuma ana ganin ita ce ummul aba'isin yadda ƙasar take ta daɗa lalacewa.
Babu ko shakka, kaga ko na baya bayan nan ai shine batun zargin shugaban ko tsohon shugaban hukumar alhazai na ƙasa wanda ake zargi da badakalar kuɗaɗe har naira miliyan 90,000.
Gwari-gwari naira biliyan.
Sama da haka ma, an takaita ne wai a hakan. Hatta kai ga ya rasa kujerarsa.
Wanda kuma tuni ita hukumar ta jin daɗin alhazai ta tarayyar Najeriya ta yi sabon ango ɗan nan jihar Kano, wato Professor Abdallah Sale Pakistan.
Hussaini Abubakar Abdullahi Gama na daga cikin hadiman na Farfesa.
Ina miƙa saƙon godiya ta ga shugaban ƙasa Alhaji Ahmad Asiwaju Bola Tinubu a bisa naɗa Profesa Abdullahi Sale Usman Pakistan da ya yi a matsayin shugaban kuma alhazai ta ƙasa gaba ɗaya. Sannan ina ƙara miƙa godiya ta a gurin mataimakin shugaban ƙasa, Vice President Alhaji Kashim Shettima. Sannan ina ƙara miƙa godiya ta ga shugaban jam'iyyar APC kuma tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Ina ƙara miƙa godiya ta zuwa ga Sanata Barau bisa jajircewa da suka yi gaba ɗayansu wajen ganin cewar wannan abin ya tabbata.
Ta ina kake ganin wannan kujera ta hukumar alhazai da shi gwanin naka ya samu zai taka rawar da ake buƙata?
Duk wanda ya kalli Profesa Abdullahi Sale Pakistan ya san mutum ne wanda ya cancanta da wannan kujera. Dalili shine ya riƙe na Kano. A lokacin da Profesa Abdullahi Sale Usman Pakistan ya riƙe hukumar alhazai ta jihar Kano, analysis da aka yi babu waɗanda suka yi aikin hajji a wannan shekarar lami lafiya cikin kwanciyar hankali da samun nutsuwa irin jihar Kano. Jihar Kano ce ta zo ta ɗaya a Najeriya a bisa waɗanda suka gabatar da aikin hajji babu matsala.
To yayin da Hussein Abdullahi Abubakar Gama, hadimi ga Profesa Abdallah Sale Pakistan, ke wannan batu, shi kuwa Aminu Gurgu mai fulo na jam'iyyar PDP.
Zuwa yi domin tabbatar da yadda yake ganin gaskiyar Malam Shekarau, wato tsohon gwamna kenan kuma tsohon minista, na ƙara bayyana a wannan lokaci.
Suna shirya revolution, za su ƙwace jagorancin jam'iyyar PDP a jihar Kano ya koma hannunsu. Duk da Malam Ibrahim Shekarau shugabanci ba a gabansa yake ba, amma mu magoya bayansa ina tabbatar maka ka buɗe kunnenka da kyau ka je kun yi tsururu kuma karɓo wannan shugabancin tamfar ku rungumi transformer ne dan ya fiye muku sauƙi. Allah ya riga ya tarwatsa harkar sa, kullum sai fankama da gadara. Ku kuke ɗauke da PDP, kake kashe mata kuɗi fam wane ne ya mutu waye ya farko miliyan 60 ko miliyan 100 na cewar kana bai 'yan takara fama-famai ku ɓuya a hotel. Duk da 'yan takarar nan suna gaya mana zuwa suke fasu wanki gara domin ba abin da kai musu a baya, yanzu suke zuwa su karɓi abubuwan su ko ku haƙƙin su. To ka buɗe kunnenka da kyau, da kai da iri-irinka wanda suke diddiga PDP, wanda da an yi magana su ce su suka haife ta kuni su ne G13. Duk da Goodluck Ebele Jonathan su ma da suka taso da hasada da kinibibi cewar ka ayo malam minista, Allah kuma ya riga ya rubuta duk sirrin da ka kama Malam Ibrahim Shekarau, Allah sai ya cire shingen ya yi fatali da buƙatar ka.
To kaji Aminu Gurgu mai filo, jagoran 'yan adawa cikin jam'iyyar PDP a jihar Kano.
Yau babu intelligence kenan.
Ai ka san da darfar da dole da shi ma za a buɗe.
Da shi za a buɗe, gaskiya ne. Mu koma cikin gidan jam'iyyar APC.
Jam'iyyar APC da muka karɓi bakoncin Abbas Dan Small, wanda ya zo ɗauke da wani kurman bakin sako ga gwamnatin jihar Kano a cikin wani salo kenan na gyara kayanka.
Jam'iyyar mu ta APC tana mulki a ƙasar nan, duba da yadda rayukan mutane suke salwanta, duba da yadda ake fama da yunwa da fatara da wahala da talaka halin da yake ciki kaka na kai, wai sai a zo a ringa turo mutane suna zuwa suna wani magana akan wani wai buhun shinkafa, wani wai na wata palliative ko na waye. Kuma alhalin wannan maganar da abin da ake yi abu ne wanda kowa ya san gaskiya, ya san me ya faru. Ba su da aikin yi, sun mai da siyasa wani waje da za su zo a yi amfani da su, su Zo su saɓata wasu mutane don su samu kuɗi. To ina mai kira ga gwamnan jihar Kano, lalle ya kamata ya mai da hankali ya ci gaba da aikace-aikacensa, domin mu a jam'iyyar mu ta APC, idan gwamnan jihar Kano izo yi aiki mai kyau, al'ummar jihar Kano ne za su amfana. Lokacin zaɓe zai yi, za mu zo mu ga gwamnatin jihar Kano ta yi abin da ya dace. Mu a jam'iyyar APC, wane ne ya kamata a zo a sa a gaba, mu ga yadda za a yi. Amma mutane su zo irin su wani mujada zai ta mutanen da ba su da wani rekod kowane iri ne na hidimta al'umma, su zo suna sukan mutanen da ya dace. APC a jihar Kano sai 'yan awon igiya sun fita daga wannan tsarin, mutanen kirki an zo an sa su a gaba.
To yayin da Abbas Shehu Dan Small ke aikewa da wannan sako, shi kuwa Adamu Abdullahi Karkasara, jagoran 'yan midiya na gidan Sanata Barau Jibrin.
Duka dai a cikin gidan jam'iyyar APC ko?
Yana mamakin yadda aka wayi gari wasu daga cikin jagororin gwamnatin jihar Kano suka sauɗe daga kan layi, kuma wanda aka same su suna aikata laifukan da suke sukar tsohuwar gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Tun da mai girma gwamna tsoho Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya hau gwamnati, gwamnatin Kano ta yanzu, tun da ya hau gwamnati a baya ba su ɗaga masa kafa wajen yi masa adawa ba, su ce masa ɓarawo, su ce yayi kaza yayi kaza. Yau an wayi gari ta tabbata duk abubuwan da suka ringa faɗa kan gwamnatin baya sharri ne da ƙarairayi, domin yau abin da suka ringa zargin gwamnatin baya ba abin da bai faru da gwamnatin nan ba. Mai girma gwamna da kansa yake gaya wa duniya cewa kowa ka bawa amana sai ya ci amana. Kai kosan nan ba a bari ba a tsarin gwamnatin nan. Yau an wayi gari irin shinkafa da abubuwa da gwamnatin tarayya take ba dan a bawa talakawa, mutanen nan ba su bari ba. Yau a ce wancan ya ci kaza, jibi a ce wancan ya wawuri kaza. Gwamnati ta ki ta tsaya ta tallafa mutane, sai dai ta ruguza mutane, ta rusa yan kasuwa, ta ki ta kawo ayyukan alkhairi. An ce ku yi koyi ma ku kwatanta. Yau sai an bujiro da wani abin alkhairi Sanata Barau Jibrin zai yi, sai ka gwamnati ta tashi fur za ta yi abin kuma sai ta kasa. Sanata Barau Jibrin a jininsa ne alkhairi, a jininsa ne aiki, a jininsa ne kyautata. Yau ka duba irin abin da ya kawo a makabartar Dan Dolo, yanda za a inganta makabartar nan, a saka fitilu, a yi kaza, wanda gwamnati tana kallo ta kasa irin wayan abubuwan. Kawai daga magana sai ku turo yara yan roƙo.
To daga jam'iyyar APC su Adamu Abdullahi Karkasara hadimi a gidan Sanata Barau Jibrin. Adamu, mu tsallaka cikin jam'iyyar NNPP mai mulkin Kano.
Inda muka ji Magaji Musa Gausu ya shigo yana ci al'ummar jihar Kano na godiya da bayyana jin daɗinsu kan yadda gwamnatin jihar Kano ta hannun kwamishinan lafiya Dr. Abubakar Labaran suke kula da asibitoci da ke faɗin jihar.
Yanzu mai girma kwamishina Ibrahim Labaran Nuhu ana nan ana ta allurai na maganin cizon sauro, malaria da dai irin waɗannan abubuwa na bawa yara ƙanana maganin nuka kyauta, da kuma umarnin da mai girma gwamna ya bayar cewar 44 local government ko ina a gyara asibitocinsu, a siyo magani a ba su, kamar inda mai girma gwamna ya sahale ake ba da magani kyauta a asibitin Hasiya Bayero na ƙananan yara, ake ba da magani kyauta a asibitocinmu na jihar Kano ga mace mai ciki. To su ma haka ake so 44 local government su kasance. Domin yin haka shine burin Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Shi kadai ne a Najeriya dama wanda yake inganta lafiyar al'ummar jihar Kano, yake ba su magani kyauta.
Wancan magani da ake bayarwa kyauta shine na wancan kuɗaɗen da ake zabtarwa ƙananan hukumomi?
Ai ka san mutane sun fiye ga malam masallaci kuma sa ido su inda suke, waɗanda suka cinye kuɗin Paris Club, suka cinye kuɗin bail out. To shi Abba Kabiru Yusuf ba haka yake.
To Adamu, da wannan kalamai na Magaji Musa Gausu da ke ba gwamnatin jihar Kano, mu faɗo kan batun da ya fi ɗaukar hankalin mabiya gwamnatin.
Shine batun zaɓen ƙananan hukumomi da yake tunkaro mu.
Fara da ɗaukar saƙon Anas Soja Ajingi.
Wanda ya shigo da yin kira ga gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf kan ya taimaka mutanen ƙaramar hukumar Gaya wajen tsayin musu da Aƙibu Sarki takarar shugabancin wannan ƙaramar hukumar, duba da irin hidimar da yake yi wa matasa.
In yi kira ga mai girma gwamnan Kano, yaba kyauta dai an ce tukuici. Al'ummar karamar hukumar Gaya suna da tarin matsaloli wanda zai magance matsalolin nan ɗansu ne yana cikin su, wanda shine jagoran matasan karamar hukumar Gaya Ajingi da Albasu, wanda shi ya kawo zunzurutun ƙuri'a wajen kaso 45 na sakamakon zaɓen wannan yanki.
Waye wannan?
Honorable Aqibu Sarki Mahmudu Gaya shine mafita, shine amsa. A ciyaman na karamar hukumar Gaya, jagoran matasan karamar hukumar Ajingi, Gaya da Albasu. Saboda shi kadai ne tilo matashin da yake ɗaukan nauyin matasa, ba su jari, tallafin karatu da dai sauransu. Duba ga karamar hukumar Gaya, shekara da shekaru matsalar ruwa kacal ta gagara su magance. An yi sanata, An yi rep, ga ɗan majalisa, ga ciyamomi, amma ya mai da hankali bisa kan wannan matsala. Honorable Aqibu Sarki. Da haka muna kira ga mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf da madugun siyasar Najeriya mai girma Injiniya Rabi'u Kwankwaso su duba al'ummar Gaya. Wannan shine abin da za su yi musu, sun yaba kyauta, sun musu tukuici. Bai ma kai ga matsayin ciyaman ba, yana ba da jari, balle a ce yau ya zama ciyaman.
To Adamu, yayin da ana soja Ajingi ke wannan kira ga jagororin Kwankwasiya, shi ko Badmasi Ɗorayi zuwa yi domin bayyana jin daɗin yadda ya ji al'ummar ƙaramar hukumar birnin Kano da ma waɗanda ke wajen birnin suka ɗauka cewa lallai Bashir Aminu Sanata shine mafita a shugabancin ƙaramar hukumar birni.
Muna godo mai girma Gwamna Abba Kabir Yusuf bisa yanda ya samu dan amana a cikin karamar hukumar birni, kamar yanda abokin gwagwarmaya Abdul Jamiu Yanka Tsare ya shigo ya ce ana goyon bayan Bashir Sanata. Ni kaina ina goyon bayan Bashir Sanata a karamar hukumar birni. Da yardar Allah zaka zama dan takarar ciyaman a karamar hukumar birni, kuma muna tabbatarwa da al'umma a fito a zaɓi Bashir Sanata. Dukkanin wasu ƙungiyoyi, dukkanin wasu masu faɗa aji a karamar hukumar birni da jihar Kano, ko ci gaba da Bashir Sanata fatan alkhairi kamar yadda ku ji muna ma fatan alkhairi.
Kai ba dan jam'iyyar APC ba?
To ai jam'iyyar APC wata aba ce ta daban. Karamar hukumar birni, ko kana so ko baka so, magana ake ta gaskiya, magana ake waye yake kare mutuncin gwamna, magana ake waye yake kare al'amarin al'umma karamar hukumar birni. Kakkaga ko dan ya bata maka kai ko dan yayi waye, in dai yayi wa al'umma annabi, muna tabbatar maka da cewa Bashir Sanata shine muke ƙauna a cikin karamar hukumar birni.
Wacce nagarta yake da ita da kake gani in aka bashi hakan zai cimma garuwa?
Bashir Sanata yana da mu'amala, Bashir Sanata yana da kirki, yana ganin na ƙasa da shi zai girmama shi, na sama da shi ko zai bashi girman sa, ya bashi daraja. Iya wannan darajar karamar hukumar birni sun yi dace.
To da kalaman na Badamasi Ɗorayi Salisu za mu tsahirta a nan, za kuma mu sake yin dawayya dai batun zaɓen ƙananan hukumomin.
To Adamu, sai mu leƙa yankin ƙaramar hukumar Bagwai da Shanono, shi ma dai akan batun zaɓe ne na cike gurbi ko?
Akwai zaɓen cike gurbi da ake sa ran za a aiwatar da shi a wata mai kamawa ba.
Akan wannan batu ne muka karɓi bakoncin Ɗalla da Ahmad da ya zo a madadin 'ya'yan ƙungiyar matasa zalla a wannan yanki na Bagwai da Shanono.
Yana yin kira ga jagororin yankin akan su tabbatar da ganin an fito da Honorable Idris Sani Gadanya takarar ɗan majalisar jiha a cikin jam'iyyar su ta NNPP.
Muna kira da jagorori tsayin mayan da Honorable Idris Sani Gadanya matsayin ɗan takarar ɗan majalisar jihar Bagwai Shanono. Wato wannan bawan Allah mutum ne mai nagartacce, mutum ne bawan Allah wanda yake ya san makamar aiki. Kuma wannan bawan Allah tun da aka ce ya fito takara, yankin karamar hukumar Bagwai Shanono suke ta murna yadda ka san kamar su zuba ruwa a ƙasa sha. Saboda sun san cewa yanzu Allah ya taimake su, kakar su ta yanke saka, Allah ya fito musu da mutumin da sai ta buƙata ya fito. Shine wanda zai fito musu da wannan yankin nasu na karamar hukumar Bagwai Shanono. Tun da ake karamar hukumar Bagwai Shanono ba su taɓa samun ɗan majalisa jagora mai ganin mutuncin manya irin wannan ba. To inda jagorori suka sa hale masa suka bashi wannan dama, an Allah yarda mutanen Bagwai da Shanono za su zuba ruwa a ƙasa su sha, insha Allahu ba su da haufi. To za annabi jagorori su ba su gani wannan bawan Allah Idris na Gadanya, Ubangiji Allah ya bashi dama. In dai Allah ya bashi dama, to wallahi mutane za su yi mamaki. Da Allah jagorori a taimaka a duba.
Alhaji Ɗalla da Ahmad kenan, jagoran ƙungiyar matasa zalla a yankin ƙaramar hukumar Bagwai da Shanono.
Salisu, mu shiga dambarwar shugabanci a jam'iyyar nan ta APC, Gawuna Garo, waɗanda suke tallata da kare manufofin jam'iyyar.
Ƙungiyar da ta rasa shugabancin Aminu Black Gwale, bakinka da haske kenan.
Tare da mai gurbinta da sabon shugabanta Ibrahim Soja Kantin Kwari.
Kan wannan gaba ne Audu Gurgu Zogarawa, matsayinsa na dattijo a wannan tafiya, ke ganin cewa lokaci yayi da ya kamata a ce duk 'yan midiya a jam'iyyar APC sun marawa shi shugabancin Ibrahim Soja Kantin Kwari baya domin ciyar da jam'iyyar gaba, sabanin kuma bayan da ake samu a shugabancin baya.
Ina so in kiran APC Media Forum Gawuna Garo, mu dubi Allah, mu yadda da kaddara, mu goyi bayan shugabancin Soja Kantin Kwari. Komai lokaci ne, mu haɗi ran ƙwace kwaf, mu mara mu baya, ya shige mana gaba, a samu alherin da ba a taɓa samun irinsa ba. Mu muna goyon bayan iyayen gidanmu, muna goyon bayan shugabancin APC na ƙasa da na jiha, muna goyon bayan jagororinmu. Ba za mu kware a APC baya ba, ba za mu kware a iyayen gidanmu baya ba. Muna jaddada goyon bayanmu a gare su, kuma za mu kare musu mutuncinsu, wanda duk ice da su kula za mu ce da hicas. Soja Kantin Kwari yanzu shine shugaba, kuma duk abin da jagorori za su yi da shugabanci za su yi. Saboda haka nake kiran kowa izo mu haɗu harkan nan, mu yadda da kaddara, mu yadda Allah ne ya kawo Black, Allah ne ya tafi da Black, Allah ne ya kawo Soja. Muna gode wa Ganduje da yake samo shankwama shankwaman kujeru ya shigo mana da su Kano.
Alhaji Audu Gurgu Zogarawa, ɗaya daga cikin dattawa masu maganganu a kafafen yada labarai.
Ita kuwa Maryam Ali.
Kira ta shigo ga gwamnan Kano da Muhuyi Magaji Rimin Gado kansu kawo musu ɗauki a hukumar kula da makarantu masu zaman kansu ta jihar Kano domin bincika wasu zarge-zarge da rashin gaskiya da suke faruwa a wannan wuri.
Mai girma gwamna, muna da korafi ne akan wannan ma'aikata ta mu, saboda shi shugabanmu da muke cikin wannan ma'aikata da shi akwai abubuwa da suke faruwa na gare da zaman ma'aikata da kuma makarantu da suke kawo kukansu zuwa wannan guri. Ya ɗauki wasu abubuwa gaba ɗaya ya ɗora komai da komai, ya zamanto shi ne ike yi, babu wani ma'aikaci ko da masu bin su da su iya gudanar da wani aiki bayan shi a gurin. Sannan akwai badakala ta kuɗaɗe da suke faruwa a cikin ma'aikatar, wanda muna roƙon shi Muhi da yake wannan bincike izo wannan ma'aikatar, Allah ya bincike ga irin abubuwan da suke faruwa. Rasid guda biyu ne, akwai na gwamnati Janu, akwai nashi da yake amfani da shi. Saboda haka muke nema gwamna da Muhi su zo su bincika wannan ma'aikata domin a tabbatar da wannan abin da yake faruwa a cikin ma'aikata, na tabbatar da gaskiya al'amarin.
A matsayinsa na shugaba dama ba sai abin da aka gani ba watakila da kuma abubuwan da ita gwamnati ta asale masa yi.
Eh, amma akwai abin da ita gwamnati da ta yi a matsayin shi na shugaba, kamar daga irin kuɗaɗen da suke shigowa cikin ma'aikata, kamar wanda rasid guda biyu, ai kaga ita gwamnati ta sa hali ita ga rasitin ta da ta bayar da za a ba makarantu da suka biya kuɗi. To wani lokacin badakalar take shigowa ana amfani da wannan ɗaya rasit domin amfani da shi a wurin biyan wa'annan kuɗaɗen.
Amma me zai iya tabbatar da cewa rasid guda biyu ne?
Duk ma'aikatu sun tabbatar da risita, saboda kowa yawancin ma'aikatan duk suna da shi a cikin wayoyinsu, sun ɗauki wannan hoton rasitan sun aji.
To da kalaman na Maryam Ali da wannan koke da take tura shi ga mahukunta, za mu sake shiga wata dambarwar ta 'yan ƙungiyar kurkura da ke kasuwar Kantin Kwari.
Dambarwa ce da har ta kai ga uwar ƙungiya a mataki na jiha ta shiga tsakani, Adamu.
Sani Abdulmutallib Bai Salati shine shugaban gamayyar direbobin kurkurar da mamallakanta a nan jihar Kano.
Ya ce ba zai kasa a gwiwa ba har sai ya shiga tsakani kan abubuwan da ke faruwa domin ganin an samar da daidaito tare kuma da ɗinke dukkanin wata ɓaraka da aka samu tsakanin jagorori da kuma 'ya'yan ƙungiyar a kasuwar ta Kantin Kwari.
Na ja hankalin dukkanin direbobin da suke kasuwar Kantin Kwari, wanda ciyaman ɗinsu Hassan Muhammad yake wakilta, da cewa su yi haƙuri. Dukkanin abubuwa da suke faruwa, ba za mu taɓa barin wani abu ya faru wanda zai zamanto ya ɓata mana suna ko ya ɓata mana kasuwancinmu ko ya ɓata mana sana'armu ba. Insha Allahu ta'ala, ranar Monday mai zuwa dukkanin abubuwa da suka kawo mana ƙorafi, kamar yadda suka zo cikin ladubba da ɗa'a cikin ofis ɗinmu da sunan abubuwan da suke faruwa, insha Allahu ta'ala, da yardar Allah za mu magance dukkanin matsalar kuma kowa ya samu fahimta a tsakani. Daga ƙarshe ina jan hankalin su waɗannan direbobi su yi ƙoƙari kada wani ya yi musu kutse a cikin al'amuransu na sana'a, su shigo da wanda ba shi da hurumi a cikin shugabancinsu na kasuwar Kantin Kwari. Su yi ƙoƙari su haɗa kansu mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya domin ya zamanto cewa mun samar da maslaha a tsakanin baki ɗaya.
Jim kaɗan bayan kammala jawabin na Sani Abdulmutallib Mai Salati, shugaban gamayyar direbobin, sai muka ji Hassan Muhammad, wanda yake zaman shugaban ƙungiyar 'yan kurkura a kasuwar ta Kantin Kwari.
Yana mai baiwa 'ya'yan ƙungiyar haƙuri kan abubuwa marasa daɗi da suka faru a wannan ƙungiya.
Ina amfani da wannan dama tunda abun ya kai ga jiha, ina haƙurƙurtar da su, ina ba su haƙuri ga bisa abubuwan da muke ji suna faruwa. A nan nake so in amfani da wannan dama in gode wa dukkan mai tuƙa kurkura na kasuwar Kantin Kwari da ciyamomi da muke da suna reshe-reshe da ke kewayen kasuwar gaba ɗaya. Duk wani hukunci da ofishinmu na jiha ya yanke, a shirye muke za mu karɓa kuma za mu biyayya ga shi, kuma mu daman masu biyayya ne, masu son zaman lafiya ne da kwanciyar hankali da arziki ya yawaita. Yanzu jiha ta karɓa al'amuran insha Allahu ƙarƙashin shugabancin Sani Mai Salati, ciyaman na Kano State gaba ɗaya.
Daga batun dambarwar matuƙa motocin kurkura a kasuwar Kantin Kwari, mu dawo batun zaɓen ƙananan hukumomi, wanda shine a halin yanzu yake ɗaukan hankali.
Babu shakka Adamu, mu ɗora da ɗaukar kalaman Majisi Gamjin Gahu, shugaban ƙungiyar nan ta Abba Kayyara Targaɗe ko mai zafin sa.
Ya ce a madadin ƙungiyarsu dole su gode wa jagororinsu na jam'iyyar NNPP kan ƙoƙarin da suke yi na an samu mutanen da suka shirya taimaka musu wurin ci gaban ƙananan hukumomi 44 a zaɓen da yake tafi.
Yau jihar Kano duk inda ka zagaya, Kano ta Arewa, Kano ta Kudu, ƙwaryar birni, aikace aikace mai girma gwamna yake yi. Wannan yasa muke gode masa. Domin a haka Awwalu Soja Sani Mai Nage, youth leader na jam'iyyar NNPP na jihar Kano, mun yi yaƙin neman zaɓe da shi daban-daban, wanda ya taimaki tsarin Kwankwasiya tun daga farkon tsarin har zuwa kawo yanzu, bai taɓa ruwa ba, bai taɓa yin wani layi ba wannan ba. Irin gudunmawar da ka bayar, to mune maka fatan Allah subhanahu wata'ala idan an tashi fitar da 'yan takarkaru a ƙaramar hukumar Gwale, Awwalu Soja Sani Mai Nage in In aka bashi gwalan ya riƙe, zai iya, jarumi ne.
To ya ce maka yana da buƙata ne?
Awwalu Sojan nan shine mutumin da lokacin da mai girma jagora zai kaddamar da takararsa a 2019, lokacin da aka yi a Port Harcourt, mutumin nan ba zan manta ba, shine ya ɗauki nauyin motoci da kuɗin shi, ya ɗauki shatar jirgi guda, ya ɗebi mutane, manya-manyan mutane aka tafi. Irin gudunmawar da Awwalu Soja yi musamman a kafafen yaɗa labarai, mu dama burin mu in an zo irin wannan tsarin, dukkan mutumin da ya san wahalar talakawa na ƙasa wanda al'umma suke so, to idan an zo tsaye da ɗan takara ne masa fatan Allah Ubangiji ya bashi.
To da kalaman na Muji Sigam Jingau, shugaban ƙungiyar Abba Kai Yara Targaɗe ko mai zafin sa, mu ɗauki kalaman Shehu Guruza.
Wanda yake zaman daraktan kamfen na Ali Musa Dan Maliki ya shigo yana yin kira ga Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso kan ya taimaka a tsayar musu da Ali Musa a matsayin ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar Kumbotso.
Bayyana nagartar Honorable Ali Musa Dan Maliki, dan takara managarci, jarumi, jajirtacce wanda kowa yake ƙauna. Wannan ta sa muke kira ga jagoranmu Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da ya duba a ɗauko wannan ɗan tahaliki domin ya kai Kumbotso tudun mun tsira.
Shi ma yana daga cikin wanda za a iya turawa gaba a ce kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Ai shi ne ya fi kowa ma, duk da dai kowa ya cancanci ya zama takarar shugaban karamar hukumar Kumbotso. Amma wannan ta sa kake gani suna zaune lafiya da ciyaman na Kokas Honorable Ali Bala, Dr. Dan Yara ya kasai, Idi Mariri a Wali na Gero da dukkanin sauran shugabanni irin su Karansi su Talbafan Shekara. Waɗannan mutane sun san waye Honorable Ali Musa Dan Maliki. Wannan ta sa muke so lallai su tsaya tsayin daka a tabbatar da Honorable Ali Musa Dan Maliki, domin shine zai haɗa kan Kumbotso, ya haɗa kan dukkanin wanda suka yi takara, baya kyankyamin kowane mutum a karamar hukumar Kumbotso. Ai dukkanin aikin da aka yi a mazaɓar Dan Maliki, to zaka ga Honorable Ali Musa Dan Maliki ne ya kawo shi, da gyaran masallaci, drainage, gyara hanyoyi, kwalbat kwalbat, babu wani kamsila da aka taɓa yi, kuma yayi deputy speaker, yayi ayyukan alkhairi sama da Ali Musa Dan Maliki.
To har yanzu dai muna yankin karamar hukumar Kumbotson tasu Shehu Guruza.
To sai dai fa Adamu, matsayin Musbahu Ciranci na ɗan ƙaramar hukumar Kumbotsan ba batu ya zo na yankin ba.
Ya leƙa yankin karamar hukumar Dala inda yake kira ga Nuran Alhaji akan ya amsa kiran da mutanen Dalan suke yi masa na fito a takarar shugabancin karamar hukumar.
Muna kira ga Nuran Alhaji ƙaramar hukumar Dala da ya ansa kiraye-kirayen da ake mai, ya fito ya takarar ciyaman na ƙaramar hukumar Dala bisa tsohon ɗan Kwankwasiya ne. Ya nemi ta hidima kala-kala, kuma shi ɓoye kansa yake, ba ma ya so a san shi. Ya sa an wa Abba Gida Gida waƙe-waƙe da dama, cikin su har da waƙan nan ta 'yan shura masu shure-shure, Kwankwasa duk ba yaudara yake ba. Ya sha taimakon Kwankwasiya a taruka in za a je, da taimakawa 'yan Kwankwasiya da abubuwa na buƙatar a rayuwa. Ɗan Kwankwasiya da na a mutu, irin kamar yadda in ka ce Bashir Sanata a municipal zaka ji an tsaya irin su Alibici, to haka shi kuma a ƙasa yake taimakawa Kwankwasiya. Da haka ka fito ka amsa kiran mutane, ka kaddamar da takarar ka ta nema. Ku kuma masu tsaye da wanda zai takara, ku duba cancantar ɗan amana ɗan Kwankwasiya, ku tsaye da wannan bawan Allah.
Yaushe ka koma ɗan ƙaramar hukumar Dala, ka bar ƙaramar hukumar ka ta
Ni ɗan Kwankwasiya ne, muna da ikon mi magana akan Kwankwasiya a ko ina, domin in ta samu da matsala ranmu ne a zai ɓaci. Ba ma son kujera ko ɗaya ta yi wabiya a jihar Kano ƙaramar hukuma 44.
To yayin da Musbahu Ciranci ke kira ga Nuran Alhaji da ya amsa kiran su a ƙaramar hukumar Dala, sai muka ji Kwamarar Lawan Naju Makabo ya amsa kiran al'ummar yankin Kabo da kewayensu na fitowa neman takarar kujerar shugabancin wannan ƙaramar hukuma.
Bisa irin kyakkyawan zato da ya ce suke masa a wannan kujera.
Na ajiye aikina da nake ƙarƙashin Ministry for Local Government domin zuwa a tunkari wannan takara ta jam'iyyar NNPP wacce muke sa rai muna da nasara da ƙarfin ikon Allah. Adalci na Kwankwasiya da mutuntawa da darajarta, wannan ita ta bani ƙarfin gwiwa na yadda za su yi mana abin da ya dace. Kiraye-kiraye suka yi ta yi da fatan alkhairi da a fito, kuma alhamdulillah muka amsa kokensu, muka yadda domin mu zo mu bauta musu, mu fitar da su daga abubuwa da suka shafi rayuwar harkar noma da harkar kiwo da kuma harkar karatu na yara. Za mu haɗa ƙarfi da mai girma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da mai girma kwamishinan ƙananan hukumomi Deputy Gwamna Kwamar Aminu Abdulsalam Gwarzo, domin mun ga wannan yanki namu yayi fice musamman ta hanyar noman rani, musamman ta ilimi na 'ya'yanmu da suke wannan yanki, domin a gogayya da mu a ƙasa Najeriya da ƙasashen ƙetare. Wata ana ba mata 100 dukkan ƙananan hukumomi ₦50,000 50,000 domin su kula da kansu, ana raba wa mata awaki, ana raba masu shanu domin su kiwo. Sannan 'yan kasuwanmu za mu tsaya mu ga ta wanne fanni ya kamata mu taimake su.
To yayin da Kwamar Lawan Najume Kabo ke amsa kiran al'ummarsa na fitowa takarar shugabancin wannan karamar hukuma.
Ana ci gaba da samun koke akan kuɗin fom ɗin da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta KANSIEC ta sanya, Adamu, naira miliyan 10 nan.
Tare da wanda yake takarar kamsila shi kuma zai ba da naira miliyan 5.
Ka san ko a shirinmu da ya gabata an ji Shehu Malami Ibrahim Khalil matsayinsa na ɗan jam'iyyar ADC mai hamayya.
Wanda kuma yi mata takarar neman gwamnan jihar Kano ba.
Ya ce in dai har ba so ake a ga ɗan Bello yana jira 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 ba, to ya kamata a sauƙaƙa kuɗin fom ɗin nan.
To a yau ma Alhaji Garba Ibrahim ya kasai, wanda yake zaman tsohon shugaban gamayyar jam'iyyu na ƙasa reshen nan jihar Kano.
Ya ce babu adalci ga tsarin hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Kanan wajen fitar da waɗannan kuɗaɗe na fama-famai na shugabancin ƙananan hukumomi.
Kuɗin da aka sa, waye zai iya biya a ciki? Ana magana ba miliyan 5, miliyan 10. Kuma zaɓe ta ƙasa da take tun da take zaɓe yau shekara 24 kenan muna demokradiyya. Ba wani mutum tun da kan shi mai girma shugaban ƙasa Bola Tinubu zuwa ƙasa ƙasa ɗan majalisar jiha, ba wanda aka karɓi sisinsa.
Ba amma ba an fito da haka ba ne ba domin a samu sahihan waɗanda za su jagoranci al'umma.
Babu wani sahihai su tun da su ma ba ɗora musu ba. Dan me in ana adalci, dan me zaka sa dan zan tsaya ciyaman, zan tsaya kansala, sai na ba da miliyan 5 miliyan har na gama mulki na shekara 3 ce, ina zai sami miliyan 5 albashinsa na halal? To saboda haka ita wannan hukumar zaɓe ba a yi ta don tattara kuɗi ba, kawai an yi ta ne don a gudanar da zaɓe da adalci, a cikin adalci, a cikin gaskiya da riƙon amana.
Alhaji Garba Ibrahim ya kasai, tsohon shugaban gamayyar jam'iyyu na ƙasa reshen jihar Kano kenan.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
To sauraro, a madadin dukkanin abokan aiki da suka taimaka wajen kammaluwar shirin, musamman ma shi Adam Suleiman da muka kasance tare, sai Abdullahi Lawan Alhatu, Murtala Abdullahi Dan Sudu da Umar Suleiman, dukkaninmu ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango. Ni Salisu Baffayo nake fatan mu sha hutun ƙarshen mako lafiya.